Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Idan ka kulle wasu mutane a waje, to ka kulle kanka a kurkuku. Dole mu yi hulɗa da juna ko ka so ko ka ki, za ka ji zafi, amma shi mai warkar da kai ne, yana zama a cikinka kuma zai gyara kowane abin da wani ya yi maka. To ina koyaswa akan ‘ya'yan Ruhu: ƙauna, farin ciki, salama, haƙuri, kirki, kyautatawa, adalci, kamewa, kamun kai. Yau zan koyar akan kirki da kyautatawa. Kirki da kyautatawa, menene bambanci tsakanin su biyun? Sun yi kama sosai a gare ni. To kirki ya fi nuni da halin da muke rayuwa da shi ne, kuma kyautatawa ya fi nuni da halin da muke da shi. Mai yiwuwa an haife ka mutum mai kyau, watakila an haife ka mutum mai kirki, mai hankali, kuma kirki ga mutane yana zuwa maka haka kurum a zahiri, amma ina tsammani duniyar ba haka take yadda take ba. Kuma labari mai daɗi shine za mu iya canzawa. Kowa ya ce zan iya canzuwa. Yanzu ba na canzuwa saboda kawai na yi ƙoƙarin in canzu, amma zan canzu saboda Allah ya inganta mutumin nan na can cikina da iri na dukan waɗannan ‘ya'ya masu ban sha'awa na sabon haifuwa. Yanzu idan kana da iri, zai haifi ‘ya'ya mai kyau, amma sai ka shuka shi, sai ka ba shi ruwa, sai ka nome shi daga ciyayi, kuma sai ka yi aiki da shi. Kowane lokacin da ka samu zarafi ka yi tafiya a ɗaya daga cikin ‘ya'yan Ruhu, kuma ka yi, za ka ƙara samun ƙarfi a wancan ɓangare, kuma zai zama maka da sauƙi ka sake yin shi wani lokaci kuma. Allah ya canza ni da wasa a cikin shekarun da nake tafiya da shi wancan gaskiya. Ni ba asalin mutumiyar da da nake ba, kuma na sani yawancinku sun samu wannan gogewar kamar haka. Ku nawa ne za ku ce Allah ya canza ni? Kawai haka. Ku nawa ne kun fi kirki fiye da yadda kuke da? Amin. Ku nawa ne lallai kuna so ku yi abubuwa ma mutane yanzu? Kun san yadda yana da ban mamaki ka iya cewa idan ka tuna yadda da kake, bari mu tuna na minti ɗaya, cewa lallai za ka ce kana jin daɗin yin abubuwa ma mutane yanzu yana da ban mamaki sosai. Galatiyawa Sura 5 aya 22. Amma ‘ya'yan Ruhu mai tsarki, aikin da kasancewarsa na daga ciki yake cikawa, ƙauna ne, farin ciki, murna, salama, haƙuri, tsawon jimrewa, natsuwa, yana nufin za ka ɗaure da abubuwa da yawa, nasiha, nagarta, kyautatawa da adalci, tawali'u, wanda shine kamewa, kaskanci da kamun kai. Irin waɗannan babu shari'a a kansu da zai kawo tuhume. Ko shaiɗan da kanshi ma zai yi masa wuya sosai ya same ka da wani laifi. Idan haka ne ka yi tafiyarka daidai. Tuna cewa abin da muka sa hankalinmu a kai shi ne yake girma ya haɓaka ya bunkasa a rayuwarmu. Don haka idan ka duƙufa ga samun abin da kake so da neman hanyoyin da sai ka samu kowane abin da kake so, to lalle zai sa ka zama mai son kai sosai ko da ma ka saka tambarin Krista a kai. Amma idan ka duƙufa ga ‘ya'yan Ruhu da yi wa Allah biyayya da kuma zama albarka a duk inda ka je, to wannan ne zai girma ya haɓaka a rayuwarka. Na yi tambaya ɗazu a ciki ɗaya daga cikin koyaswan. Lokaci nawa ka ɓata a rayuwarka kana yin nazari akan ƙauna da ‘ya'yan Ruhu? Littattafai nawa ka karanta akan ‘ya'yan Ruhu? Nazarin littafi mai tsarki nawa ka yi akan ‘ya'yan Ruhu? Jerin CD ko DVD nawa kake da su akan ‘ya'yan Ruhu mai tsarki? Ina tsammani za mu iya duba inda kake tara takardunka mu san me yake da amfani a gare mu. Littattafai nawa ka karanta akan ƙauna? Sau nawa kake nazari akan ƙauna? Ka taɓa ma ɗaukan Korintiyawa ta 1:13 har lallai ka duba ma'anar kowane ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin? Menene haƙuri? Menene kirki? Menene kyautatawa? Menene sauƙin hankali? Ina ƙarfafa ka Ka fara nazari akan abin da yake da kyau ga Allah. Tessalonikawa ta 1 Sura 5. Ko da yake bari in gaya maka, da zaran kana yin wannan halin zaka ƙara yin farin ciki. Ba wai wannan kamar yana ga kowa ba ne, kuma ba za ka samu wani abu daga ciki ba. Da zarar muna yin wannan halin na farko muna sa babban murmushi a fuskan Allah, wanda yake da amfani gare ni. Ina so in sa Allah ya yi murna, ba ka so? Ina tsammani yana da mutane da yawa da zai kalle su ya yi fushi sosai. Don haka ina so in zama ɗaya daga cikin waɗanda za su sa shi murna. To kai ma za ka iya sa murmushi a fuskan Allah. Amma da zaran kana yin waɗannan abubuwan, da zaran za ka ƙara yin murna, za ka iya ƙara farin cikinka a take da ƙara yin tafiya cikin 'ya'yan Ruhu. Za mu duba kamar ayoyi guda huɗu a nan cikin Tessalonikawa ta 1. Bulus yana ba da umarni ga dukan kowa a ikkilisiya, kuma ya burge ni da cewa kalmansa yana cike da umarni game da waɗannan abubuwan. Aya 8. Gama muna ranar ne, saboda haka bare mu yi murna, mu saka kayan sulke na bangaskiya da ƙauna, begen domin ceto ya zama kwalkwalinmu. Ɗazu na yi maku ɗan magana kaɗan akan abin da na saka abubuwa da ban mamaki, yadda a wurare da yawa a cikin Littafi Mai Tsarki ya yi magana akan a saka abubuwa ko a tuɓe abubuwa. Kuma shekaru da yawa da suka wuce na kasance da mafarki mai maimaita kansa mani da yake damuna, sai in yi mafarki cewa ina zuwa ɗaya daga cikin tarurruka na, kuma ina sanye da kayan barci na a jiki, kuma ina jiran motar mu ya iso can da kayana, kuma ba su zuwa, ba su zuwa, ba su zuwa. Sai an gama sujada, lokaci yayi domin in fita, sai kunya ya kama ni saboda zan je in tsaya a gaban mutane da kayana na barci. Kuma ban gane wannan mafarkin ba samsam. Sai bayan wasu 'yan shekaru da dama, Allah ya fara bani wannan koyaswa akan saka ƙauna da yafa adalci da saka takalmina na salama da yafa tawali'u da yafa kirki. Sai ya fara koya mani cewa sutura na a ruhaniyance bai yi kyau ba. Yanzu, yadda za ka sanya wani abu a ruhaniyance shine ta shirya masa a cikin tunani. Don haka zan iya gaya maka ba za ka yi kirki ko kyautata wa wani ba idan ba ka yin tunani a kai ba. Sai ka yi tunani a kai, yi tunani akan abin da za ka yi sa'an da ranar na ya ƙare. Ka riga ya ka shirya ka kasance albarka ga wani yau. Ka yi tunani akan wani abu da safe na ka gani na yi, kuma ba ina gaya muku wannan ne saboda ina tsammani ni wata muhimmiyar mutum ya ce ba. Na kasance a tsiyace sosai a shekaru na rayuwata, kuma a ƙarshe na gano yadda zan zama da murna kuma zan ci gaba a ciki. Don ka san me, da zaran ka sa Allah murna, da zaran zaka zama da murna saboda ruhunsa yana zaune a cikinka. Idan ruhu mai tsarki yana fushi, to kai ma kana fushi. Idan yana murmushi, to kai ma kana murmushi. Ka yi shiri ka zama albarka. Ka shirya tun da wuri ka zama mai yafewa idan wani ya yi maka laifi. Ka shirya tun da wuri ka zama mai saurin yafewa. Ka shirya tun da wuri ka kyautar da abubuwa, ka yaba wa mutane, ka ƙarfafa mutane. Ka tashi kawai da safe kawai ka yi tunani, to Ubangiji, ga manufa na yau, ko ina inda na je ban san ko mutane nawa zan gani yau ba, mai yiwuwa 15, 20, amma kowane mutum ɗaya da na gani ina so in faɗa masa ɗan wani abu da zai sa su su ɗan ji daɗi fiye da yadda suka ji kafin in iso wurin. Nawa daga cikinku za su iya ganewa cewa da zaran ka cire tunaninka daga kanka, da zaran za ka ƙara samun yanci? Abu mafi muhimmanci da Allah ya raba ni da shi shine kaina. Ina nufin rayuwata a da akan ni, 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 na gaji da ni. Akwai wani a nan yau da ya gaji da kai, kana so ka zarce fiye da kanka? To za ka iya yi, amma zan gaya maka sai dai ka yi akan manufa, akan manufa. Don haka da niyya nake shirya wasu abubuwan da na san ina so in yi wa wasu mutane idan na je gida yau. Kuma ina gaya maka da zaran ka cire tunaninka daga kanka za ka ƙara samun yanci da farin ciki. Don haka zan sake tambaya, kuma ba ina kallon ka domin ka amsa mani da ƙarfi ba, kawai ina ƙoƙarin in sa ka ɗauki wani ɗan kiyasi. Yaushe ka samu wuri ka zauna har ka shirya yin kirki ko ka shirya nagarta? Muna buƙatar mu shirya domin yin waɗannan abubuwa. Yadda za ka yafa ƙauna shine yadda za ka sa zuciyarka ga yin tafiya cikin ƙauna. Yadda za ka Yafa nagarta shine ta saka zuciyarka ga yin abu mai kyau ma wani. Yadda za ka yafa kirki shine ta wurin yanke shawara tun da wuri. Mutane yau ba su yin abubuwa yadda zan so a yi, ba zan matsa masu ba, zan ce kawai babu damuwa. Mutane suna da matsi da yawa a duniya yau, bai kamata mu ƙara a kai ba, shi ɗaya yana matsawa mutane sosai, ba mu buƙatar mu taimake shi. Amin. Za ka iya maka yi murna saboda ba zan canza saƙona ba. Yafa ƙauna. Aya 13. Ku ga ƙwarjininsu ƙwarai da gaske cikin ƙauna sabili da aikinsu, ku gane su da abin da suke yi, ku girmama su, ku yi masu godiya da ladabi. Shugabanninku da suke bisanku cikin Ubangiji da waɗanda suke maku gargaɗi da kwaɓanku da ba ku shawara. Na karanta ayan da ba shi ba ne, aya 13. Ku riƙe su da babban daraja da ƙaramci cikin kamala da ilimi sabili da aikinsu, ku yi zaman lafiya tsakanin junanku. To yanzu cikin ayoyi guda biyu ya riga ya yi magana akan ƙauna, kuma yanzu yana magana akan salama. Aya 14, mun kuwa gargadar da ku uwa, ku tsauta ma da gargadar da waɗanda sun saki hanya, ragwaye, marasa natsuwa, marasa horo, ku ƙarfafa masu raunanan zukata, ku tokare marasa ƙarfi, kuma ku yi haƙuri da kowa. Ku yi haƙuri da kowa, ku kasance da natsuwa koyaushe. Aya 15, ku yi hankali kada kowa ya saka wa wani mugunta da mugunta, amma kullum a biɗi abin da ke nagari. A biɗi abin da ke nagari zuwa ga juna, ga duka mutane kuma. Waɗannan duka kawai Tessalonikawa ta 1 Sura 5 yake. Wasu ‘yan ƙananan umarni ne kawai masu sauƙi, kamar dai Bulus ya zauna ne da mutane kawai ya ce, ina so ku samu wannan kyakkyawar rayuwa. Kai, Yesu ya mutu domin mu sami rayuwa mai inganci, ikkilisiya, ina so ku samu wannan kyakkyawar rayuwa da za ku iya samu kuma. Akwai mutane da yawa a waje can da ba su san Kristi ba, don haka bari mu fita zuwa can cikin duniya mu zama masu saƙo mai rai. Bari mu yi wa'azi a kowane lokaci kuma mu yi amfani da kalmomi ne kawai lokaci da akwai buƙata. Bari mu bar halayenmu da ayyukanmu su yi wa'azin. Ka san za ka iya yi musu da kalmomi, amma ba za ka iya musu da aiki na kula yomi ba. Ka ji ne kuwa? Za ki iya zama mai yiwuwa ke mace ce a nan da kike da miji da ba a cece shi ba, kuma kin yi ta ƙoƙari masa wa'azi da gaya masa abin da yake buƙata ya yi, kuma baya sauraron ki. Amma ina gaya maku me, in har na shekaru 5 za ki ci gaba da nuna hali na 'ya'yan ruhu a cikin gidanki, yanzu za ki iya samun hankalinsa. Kina cewa shekaru 5. Wai ina zaton kina bukatan ƙarin haƙuri kaɗan. Amma ƙwarai ina nufin kamar dai Bulus ya zauna da Tessalonikawa ne kawai kamar yadda nake zaune a nan da mutanen Ohio. 'Yan Ohio da Cleveland ban sani ba. Kuma ina cewa gani ga hanyar samun mafi kyakkyawar rayuwa, ka yafa ƙauna kawai. Ka ƙarfafa mutane, ka gina kowa, ku yi zaman lumana da juna, ku yi haƙuri da kowa, ku natsu kula yaumi. Ku yi nufin aikata kirki, ku nemi aikata nagarta. Sai kuma ya ci gaba da faɗin wasu abubuwa da bai zama ɗaya daga cikin 'ya'yan ruhu ba, amma ina ƙaunar shi. Ka gode ma Allah a cikin komai. Ka gode ma Allah a cikin komai. Ka gode ma Allah a cikin komai, ka yi godiya, ka gode wa Allah, gama wannan ne nufin Allah maka waɗanda suke cikin Kristi Yesu. Ka san me? Ka kalle ni in gaya maka wani abu, damuwarka da kake kamar shi ne mafi tsanani a cikin dukan faɗin duniyan nan. Matsalarka watakila ba shi ne asali matsalarka ba. Kana cewa to, menene matsalata? To matsalarka watakila shi ne yadda kake yi saboda damuwarka. Yanzu tuna na ɗan gaji kaɗan yau, taimake ni ka zama da wannan da sauƙi. Jinƙai kirki ne, kuma kirki jinƙai ne, kuma kai muna ƙaunar jinƙai Allah ko ba mu so? Oh wayyo ni, jinƙai yana da ban mamaki da za mu yi abubuwa da ba daidai ba kuma Allah zai yafe mana. Kuma baya taɓa kulle mu a waje daga cikin rayuwar shi saboda ba mu yi Kowane abu yadda yake so a yi ba, jinƙansa sabo ne kowane rana, kowane safe. Kuma na fahimci cewa yana tana da sabo kowane rana saboda na gama na jiya duka. Wannan ne yasa yana da amfani sosai ka tashi da safe ka ba wa Allah lokaci. Ni ba mai tashiwa da safe ba ne, to. Kana so ka kasance da tsiyataccen rana mara daɗi gaba ɗaya kwata-kwata ne? Kana buƙatar ka yi wani abu don ka fara rananka da kyau. Ina nufin idan kai ba mutumin da zai iya lallaɓawa ba ne, ka gane, na dogon lokaci, ka ɗauki minti 5 ko 3 ka kulle kanka a ɗakin wanka ka yi addu'a na minti 5. Amma kawai Allah ka taimake ni, ka taimake ni, ina so in yafa ƙauna, ina so in fita daga gidana yau in yi wa mutane kirki. Ina da matsaloli Allah kuma suna so su haukatar da ni, kada ka bari in saukar da su akan wasu mutane. Ka yi shiri, ka fita can waje ka nuna halinka na kirki. Nawa daga cikinku kuke tsammani wannan shawara ce kawai mai kyau? Amma kun san me muke yawan yi? Muna bin yadda muke ji ne kawai. Ina da duka wani matsi a kaina kuma bana jin daɗi. Ina da nawa damuwoyi, bana jin daɗi ko kaɗan. Kowa yana da matsaloli. Ba kai kaɗai ba ne mai damuwa kawai ba, kowa yana da matsaloli. Kuma komai irin matsalar da kake da shi, wataƙila ko ni a cikin wannan ɗaki da yake da matsalar da ya fi naka tsanani. Amin. Jin kai abu mai kyau ne. Bari mu duba Matta Sura 11 aya 28. Lallai ina ƙarfafa ku ku ƙara zama masu kirki ne. Zan iya gaya maku na taɓa kasancewa muguwar Krista. To aƙalla na amince haka yake. Kuma ka sani kawai saboda kana da fuska irin ta majami'a kuma ka ɗauke shi ka saka idan ka iso ƙofar majami'a. Yabo ga Allah, na gode Yesu, ɗaukaka ga Allah. Hallelujah. Amin, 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 amin. Ina ƙaunar ka fasto, ina ƙaunar ki ‘yar uwa, ina ƙaunar ka ɗan uwa, amin, sai ka koma gida.
Menene damuwar ku ko mutanen gidan nan? Na gaji da jurewa da duka waɗannan abubuwa.
Zan iya tunawa ina tsaye kusa da Dave a majami'a da hannuna a ɗage, ina rera waƙa, sa'an nan kuma ina tunanin idan yana tsammani ina dafa masa wani abu ya ci, to lallai yau zai gamu da wani abu. Duka abin da yake taɓa yi kawai shine ya ta kallon wasan ball bayan wasan ball, sai ne kuma in yi ta yin dukan aiki a nan, kuma na gaji da wannan. Na mika duka. Ya kama da wani wanda kuka sani. Me yake sa mu so Yesu? Saboda yana nan kamar haka. Don haka idan yana amfani da mu a matsayin masu wakiltansa a cikin duniya, mu ja ra'ayi mutane zuwa gare shi ta wurin halayenmu, to ya kamata mu zama kamar wannan. Abu mafi girma da za mu yi shine mu fita zuwa duniya a yadda yake lalatacce, mu nuna wannan ‘ya'yan ruhu. Kuma bana magana akan bari mutane su yi amfani da kai su yi tafi a kanka ba. Ina magana ne akan yin hali irin na Allah. Yesu ya gaya wa mutane sa'an da yana buƙata ya gaya masu. Baya ɓoye mu mutane komai, amma baya ƙaurace masu a rayuwar shi ba. Da safen nan na yi tunani, ina tsammani hanya mafi tasiri da muke ƙoƙarin hukunta mutane wanda ba shine gafatawa ba, shine muna gina bango mu ƙange su daga rayuwarmu sa'an da ba su yi abu ta yadda muke so a yi ba. Kuma ka san kana iya tsayuwa a gefen wani dab kuma ka ƙange su daga cikin rayuwanka. Ba zan bari ka sake shigowa ba, ba za ka sake jimani ba. To ka san me, idan baka yarda a jimaka ba, to ba za ka ƙaunaci wani ba. Idan ka kulle wasu mutane a waje, to ka kulle kanka a kurkuku. Dole mu yi hulɗa da juna, ko ka so ko ka ki, za ka ji zafi, amma shi mai warkar da kai ne, yana zama a cikinka kuma zai gyara kowane abin da wani ya yi maka. Matta Sura 11 aya 28, Yesu ya ce, ku zo gare ni dukanku da kuke wahala masu nauyin kaya, kuma ni kuwa in ba ku hutawa. Zan sauƙaƙa da hutar da kuma sabuntar ranku.
Ku ɗaukar wa kanku karkiyata, ku koya daga wurina, gama ni mai tawali'u ne, mai sauƙin kaskantar zuciya, za ku sami hutawa, hutu da sauƙi da sakewa da annashuwa da natsuwa mai albarka ga rayuwanku. Gama karkiyata mai sauƙi ce, mai amfani, mai kyau, ba mai tsauri, wahala, kaifi ko mai matsi ba, amma yana da daɗi, mai alheri, mai kyau, kayana kuma mara nauyi. Yanzu ka san mai na tsinta daga wannan? Yesu dai yana da sauƙin yin hulɗa da shi. Bari in wani tambaya, kana da sauƙi a cikin yin dangantaka? Ya ƙare, tsaya ka yi tunani a kai a natse. Haba mana, ina nufin kana da sauƙin al'amari? Menene? Me za a yi a faranta maka rai? Me za a yi a sa ka yi murna? Yaya yawan kirkin da mutum zai yi yake kafin ka yafe masu ‘yan abubuwan da suka yi ba daidai ba? Oh, mutum, ina sa manzani ƙaiƙayi yau yana kamar. Ku tsaya a can, muna da sauran rabin awa ne kawai. Dave kullum yana da sauƙi al'amari, kuma abin takaici zan ce ni na shekaru da yawa na zama mai wuyan yin sha'ani da ni har ina ɗoyi. Ina nufin yana kusan baya yiwuwa ka sa in yi murna. Kuma ka san me yasa? Saboda bana murna da kaina. Bana son kaina, don haka ba zan iya son komai da yake tafiya ba. In ya zo ga jinƙai, idan baka koyi yadda za ka karɓi jinƙan Allah wa kanka ba, ba za ka taɓa iya ka nuna jinƙai wa mutane ba. Idan baka samu kirkin Allah ba, ba za ka iya ka yi kirki ba. Ba za mu iya bayar da wani abin da ba mu da shi ba. Shi yasa dukan wannan ya soma ne da dangantakarka da Allah. Wanne irin dangantaka kake da Allah? Shi ba mai tsautawa, mai ba da aiki mai wuya ba. Yana da jinƙai da kirki da kyau da saurin yafewa kuma mai sauƙin yin sha'ani da shi. Yesu ya ce, ku zo gare ni. Kasancewa da ni yana da daɗi. Zan kawo sauƙi zuwa rayuwarka, ba zan matsa maka ba, ba zan sa ka ji ba daɗi ko yaushe ka yi kuskure ba. Zan taimake ka sa'an da kake bukatun taimako, idan ka yi kuskure zan bar shi wuce in ce ba komai, duka muna yin kuskure. Kana cewa to Joyce, kin sani, idan kin yi kamar haka mutane za su yi tafiya a kanki kawai. Akwai lokacin da idan kana bukatan ka tashi ka tsaya ka fuskanci mutane, ina nufin idan ina da ma'aikacin da kullum yana zuwa aiki da latti, ba na bukatan kullum in ce kai babu matsi babu damuwa. Ina nufin a ƙarshe nakan ce idan ka sake yin latti za a kore ka. Amma ko a cikin haka ina yin haka ne domin amfaninsu. Amma ina magana ne akan sa'an da lallai mutane sun yi shirme, ka san me, duka mu muna yin kuskurori. Kuma ba laifin wani ba ne kawai idan ba su iya zama kowane abu da nake so su zama ba a wani rana na musamman. Kai, idan ke na mace ne, kin san cewa bukatunki yana canzuwa kullum. Rana ɗaya kina son runguma da sumba, kuma rana ta gaba kada ka taɓa ni. Kada ka taɓa ni. Kuma sai mutumin yana yi kamar. To mata ku kalle ni, zan ɗan shiga gonanku na dakika ɗaya. Kuma ina so in gaya muku wani abu da zai taimake ku idan kun saurare ni. Idan kina da aure, ki daina ba wa mijinki aikin sa ki murna. Kina cewa to bai kamata ya sa ni in yi murna ba ne? To zan gaya maki inda za ki fara. Ba a can za ki fara ba, ki fara da yin kowane abin da za ki sa shi ya yi murna.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.